Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wuta da Auduga na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda zuciyarta sai faman tafarfasa kawai take, ta ce, "Ɗaukar min hoton gidan ka turo min." Kit ta kashe kiran ba tare da ta jira abin da zai ce ba. Murmushin gefen baki ya ɗauki hoton gidan ya tura mata. Tun daga ganin gidan ta zabura tare da yin wani ashar. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauki waya ta kira mahaifin Aslam tare da kakkausar murya tana faɗin su dawo, Aslam ya fasa auren. Katse kiran ta yi ba tare da ta tsaya jiran amsarsu ba. Waya ta ɗauka ta kira Aslam ranta a ɓace. Ta ce ya yi gaggawar zuwa gida, tana neman sa. Tun da Aslam ya ji voice ɗinta ya san akwai babbar matsala. Aslam jiki ba ƙwari ya bar abin da yake ya nufi hanyar gida. Tun da mahaifin Aslam ya ji jawabin matarsa, ya yi murmushin gefen baki ya ci gaba da aiwatar da abin da ya kawo sa, ba tare da nuna damuwa ko kaɗan ba. Tarba ta alfarma aka yi musu, a nan ne aka tsaida bikin sati 2, kasancewar ba budurwa ba ce, domin kuwa mahaifinta bai ɓoye musu komai game da ita ba. Hakan ya sa suka ƙara amanna da zuri'ar gidan saboda ba su ɓoye musu komai ba. Duk abin da ya dace su ba da sun ba da, an yanke kuɗin sadaki ₦100,000 da kuma 50,000 kuɗin gaisuwar uwa da uba. Da goro da sweet na sa rana, haka suka rabu suna jin daɗin yadda aka rabu cikin mutunci da mutuntawa. Tun da aka kammala komai kowa ya kama hanyar komawa gida, haka mahaifin Aslam ya nufi cikin gidansa cikin kwanciyar hankali. Yana zuwa ya tarar da Aslam durƙushe a gabanta tana ta faman zazzaga masa bala'i akan dole sai an fasa auren nan. Tana ganin mijin nata ya ƙaraso inda suke ta tafi a hanzarce ta ce, "Yauwa Alhaji, ina fatan dai ba ku yi abin da ya kai ku ba." Ba tare da bata amsa ba ya samu waje ya zauna ya ce, "Bikin yaron ki nan da sati 2, kasancewar ta taɓa aure shi yasa ba mu saka ranar auren da yawa ba." Cike da bala'i ta ɗura ashar ba tare da ta san ta faɗa ba ta ce, "What? Me kake nufi da hakan, Alhaji? Bayan 'yar gidan matsiyata da ya tattago ashe ma bazawara ce? To wallahi billahi azim bai isa ba. Ya za a yi yarona bai taɓa aure ba ya rasa wacce zai aura sai bazawara 'yar matsiyata? Never, hakan ba zai faru ba har abada a cikin gidan nan. Ai wannan abun kunyar mu ne wallahi." Ba tare da Alhajin ya bata amsa ba ya waigo ya kalli Aslam ya ce, "Aslam." Kan Aslam a ƙasa ya ce, "Na'am Alhaji." Alhaji ya ce, "Shin ka san bazawara ce?" Kanshi a ƙasa ya ce, "I, na san komai game da ita kuma ni na ganta na ce ina so. Please Alhaji, kar ka biye wa Hajiya. Ku hana ni farin cikin rayuwata. Wallahi idan ban samu Ali Fatullah ba to ina mai tabbatar muku da wallahi zan iya rasa rayuwata. Kuma ba zan taɓa aure ba har abada." Mahaifiyarsa faɗi take, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zaunawa ta yi jaɓas a kan kujera tana salalami ta ce, "Shi kenan ni kulu na shiga uku na lallace. Wallahi sun gama min da gudan jini na sun bashi ya sha ya kurɓe tas." Ai tuni ta fara kuka tana faɗin an asirce mata yaro. Hankalin Aslam ne ya tashi ya ce, "Don girman Allah Hajiya ki daina kuka, abin da kike tunani ko kaɗan ba haka ba ne wallahi. Idan har kika zauna da Aji Fatalla daidai da minti ɗaya wallahi za ki ji daɗinta. Kuma za ki so ta, za ki ƙaunace ta." Ba tare da ta jira ƙarshen maganarsa ba ta goge hawayenta tare da face majina. Tana nuna shi da yatsunta tana faɗin, "A ɗinka wallahi. Har abada ba zan taɓa haɗa inuwa da matsiyaci ba kamar yadda na yi musu rata a duniya. Da yardar Allah haka zan musu a lahira." Alhaji Aslam ne ya kalle ta ya ce, "Tashi ka tafi, ina so ka fara shirye-shiryen bikinka nan da 2 weeks." Cike da farin ciki Aslam ya masa godiya tare da ƙara bawa mahaifiyarsa haƙuri. Ya tashi ya tafi. Wani ɓangaren na zuciyarsa na cike da farin ciki mara misaltuwa. Idan kuma ya tuno da mahaifiyarsa sai farin cikin nashi ya kau. Alhaji Ibrahim ya kalli matarsa ya ce, "Ina so ki gane talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya yi su. Ina so ki nutsu da kyau kuma ki sani ni ne miji a gidan nan, ki tsaya a matsayinki na matar gidan nan. Idan kika ce za ki min shishshigi a kan lamurana to ina mai tabbatar miki ranki ne zai yi mummunan ɓaci kuma za ki yi da na sani mara amfani. Kar ki kuskura ki ɓata wa Aslam rai a kan wannan bikin kuma kar ki sake in ji ƙananun maganganu. Kin san abin da zan iya da kuma abin da ba zan iya ba. Kar ki ja wa kanki asara." Tashi ya yi zai fita.
Hajiya Aslam kamar wata sabuwar kamu ta fara sosa kai ta ce, Alhaji, wai kai ma da ka je ka sha kenan? Wani kallo ya mata da ya sa ta haɗiye kalamanta ya tashi ya tafi ya bar ta. Shiru ta yi tana nazari domin ta san mijin nata a tsaye yake, babu macen da za ta juya shi cikin sauƙi. Dan ba za ta manta ba, kwanaki da ta fara yi mai hauka sai da ya haɗa ta da takardar saki ɗaya. Gwanda ta rufa ma kanta asiri ta yi haƙuri a yi auren, idan matar ta zo za ta gane kurenta. Ƙwafa ta yi ta zauna ranta sam babu daɗi. Anam handbag ɗinta ta ɗauko ta kafa tea tana sha a tsaye tana faman faɗin, "Sweetheart, please ka daina magagin baccin nan, ka je ka kai ni ka dawo. Sai ka ci gaba da baccinka, ni fa so nake a ce da ni za a ɗaura. Ni fa so nake a ce da ni za a ɗaura tukunyar sunan nan." Tahir idanunsa a lumshe ya ce, "Haba baby, ƙarfe 6 za ki tafi gidan suna, babu mamaki masu gidan kansu ba su tashi ba." Murmushi dai ta ce, "Yau fa ranar tasu ce, babu mamaki tun ƙarfe 4 na dare aka fara aiki. Ba na so na je na ga sun gama komai." Ajiye cup ɗin da ta je ta manna masa light kiss a kumatu tare da janyo hannunsa ta ce, "Oya mu je ka kai ni, idan ka kai ni sai ka dawo kai baccinka." Babu yanda ya iya, haka suka fito gari bai gama washewa ba. Tana shiga mota ɗin ta ce, "Yauwa, I hope kayan nan suna cikin boot ko?" Ajiyar zuciya Tahir ya ce, "Duba seat ɗin baya, har a nan kika zuzzuba fa." Tana waigowa ta hango ledojin da ta saka memo da littafi da kuma cup. Sai drinks kala biyu a kowace leda, littafi da memo ɗauke da hoton baby tana murmushi. Hatta Janan bata san sun mata wannan picture ɗin ba. Murmushi Anam ta yi ta ce, "Wannan gift ɗin fa na group ɗin Wuta da Auduga ne because da aka yi haihuwar nan baka ji yadda suke celebrate ba. Har da mana addu'ar mu ma samun baby," ta faɗa murmushi shimfiɗe a fuskarta. Tahir sosai ya ji daɗi ya ce, "Kai amma baby gaskiya kin sun kyauta." Zaro kuɗi ya yi bundle ɗin 'yan 500 biyar ya ce, "Ungo wannan, duk wacce za ki ba ki haɗa mata da ₦500 ta siya data." Karɓa ta tana mishi godiya ta ce, "Insha Allahu zan ba su sweetheart." Yana ajiye ta ya juya. Janan da ta ga Anam sai da ta yi mamaki. Murna fal cikin ranta sosai ta ji Anam ta kwanta mata a rai. Tun da Anam ta zo ta cire veil ɗinta ta hau aiki. Janan ganin uban kayan da Anam ta kawo ta sha mamaki. Jakunkuna ne wajen guda 200 na rabo haka Anam ta zage ta yi aiki tamkar ba 'yar masu kuɗi ba. Domin kuwa Anam gwana ce wajen aiki. Sunan yarinyar Janan Fatima amma ana kiranta Nihal saboda sunan mahaifiyarsa ce. Sosai Anam ke ƙaunar Nihal don yinin ranar a hannun Anam take. Anam da Janan ne suka daka tsalle suka rungume wata suna farin cikin ganinta. Cike da mamaki suke kallon junansu Anam ta ce, "Kin san ta ne?" Janan ta ce, "Kin san ta ne?" Murmushi baƙuwar ta ce, "Ai sai ku bani waje in zauna ko?" Murmushi Anam ta ce, "To bismillah, ga kayan 'yan group ɗin Wuta da Auduga. Nan na ajiye musu nasu saboda irin kulawar da suke mana har da ni kaina. Yadda suke min nima a da Allah ya bani nima nawa bebin." Murmushi dai ta ce, "Anam kenan." Janam dariya dai ta ce, "Ai Mom Irfan masu laɓas su ne suka fi yawa wallahi. Musamman ma mutum ya karanta abu ya ƙi yin comment." Murmushi Mom Irfan dai ta ce, "Kar ku damu. Alhamdulillah. Domin kuwa suna bakin ƙoƙarinsu." Har ƙofar gida suka rako Mom Irfan ta kama hanya tafiya gida. Taufik kwana ya cikin zazzaɓi mai zafin gaske kafin ka ce me ya zuge ya rame ba ƙarami ba. Afnan ganin Taufik ko kaɗan bai fito ya nemi abincinsa ba ya sa ta shiga ɗakinsa. Tana taunar cingom. Ganin ya lulluɓe da bargo ya sa ta nufar wajen tana faɗin, "Hala dai ba ka jin yunwa ko?" Bata ƙarasa faɗa ba, jin jikinsa da mugun zafi haƙoransa na faman karo da juna. Gashi fuskarsa duk ta yi wani iri, hannu ta sa a kai ta kurma ihu ba tare da ta san ta yi hakan ba. Cike da tashin hankali Afnan ta ɗaga Taufik amma ina jikinsa ya yi weak da yawa. Abu Jajan ta tashi ta fita falo don neman wayarta ta kira doctor. Ganin neman wayar ta zai ɓata lokaci ta zo inda Taufik yake ta ce, "Don Allah ka daure ka ɗan tashi mu je na kai ka asibiti." Idanun Taufik a lumshe yana jin duk abin da take faɗa amma ya kasa maida mata da martani. Sai faman lumshe idanuwa yake, iya ƙarfinta Afnan ta sa ta ɗago shi tana faman nishi. Sosai ciwon Taufik ya bata tsoro ganin yadda ya koma one time. Da ƙyar ta samu ta saka shi a mota. Belt kawai ta saka a kanta ta ɗauki key sai hospital. Tunda ta je asibitin ta kasa zaune ta kasa tsaye tana faman safa da marwa. Ta rasa me ke mata daɗi a duniya. Tunda ta samu likitoci suka karɓe sa hankalinta ya ɗan kwanta amma sai faman jaraba suke akan mai yasa ta kawo shi yanzu sai da ciwo ya ci jikinsa. Ga zazzaɓi ya yi mishi mugun kamu.
Afnan dai shiru ta yi, burinta ta ga Taufik ya farfaɗo domin marabarsa da wanda ya suma kaɗan ne. Tuni likitoci suka shaida mata za su ba Taufik gado saboda a halin yanzu yana buƙatar taimakon gaggawa. Tuni ta amince da hakan domin kuwa burinta ya samu lafiya. Ta yi mamaki akan yadda Taufik ya kwanta rashin lafiya ba tare da ta sani ba. Don kuwa jiya lafiya ƙalau suka rabu, sai dai dawowar da ta ga yayi yana layi. Shiru ta yi tausayin Taufik faranta tare da yi masa addu'ar Allah ya ba shi lafiya. Sosai dangin amarya Hadifatullah suke iya bakin ƙoƙarinsu na ganin sun fito da ɗiyarsu. Familin Aslam kuwa babu abin da suke yi domin kuwa gani suke wannan auren sunan shi auren jeka na yi sa. Don ba su ga abin yin farin ciki a tattare da shi ba. Aslam ganin babu wanda yake bin ta kanshi ya sa komai yake yi a ɗakinsa. Hatta akwatunan da ya siyo dozin ɗaya babu wanda ya san ya siyo. A hankali yake ta zuba kaya masu kyau da tsada cikin akwatin. Da kanshi yake zuwa ya sayo ya zuba, har tausayin kanshi yake ji. Wani sa'in ganin yadda familinsa ba sa ɗaukin bikinsa, haka ya manta da komai ya ci gaba da abin da ya kamata. Tun da Anam ta tashi ta yi ta faman jin ƙwannafi, kuma abu kaɗan ta ji zuciyarta na faman tashi. Shi ya sa yau ta tashi tana ta faman yi wa Tahir shagwaɓa a kan ita amai take ji. Ba tare da ɓata lokaci ba Tahir ya ɗauke ta suka je asibiti. Gwajin farko aka shaida musu Anam na ɗauke da cikin sati 3. Farin ciki a wajen Anam da Tahir ba a magana, ai tuni suka garzayo gidan Tahir. Ya ɗauki waya sai faman kiran 'yan uwa da abokan arziki yake. Yana shaida musu Anam na da ciki. Anam abin ba ƙaramin kunya ya bata ba. Amma babu yadda za ta iya, ai tuni Tahir ya ce Anam ta zauna ta huta. Wannan rana duk ayyukan da ke cikin gidan sai da Tahir ya yi. Ramadan ya tsugune gefen mahaifiyarsa da mahaifinsa suna faman yi mai faɗa akan zaman shi haka bai dace ba. Gwanda ya fito da matar da yake son aura a aura mishi ko kuma su su mashi wacce suke so. Mahaifiyarsa ta ce yau shekarar Humaira 1.5 da rasuwa, amma fi sabilillahi ka ce ba za ka yi aure ba, ka gama aure. A gaskiya idan har kana son farin ciki na to ya zama dole ka yi aure. Hannun Ramadan riƙe da carbi ya ce, "Mom, kin san duk mace da ta san bana haihuwa ba za ta zauna da ni ba. Kuma yana da kyau wacce zan aura na faɗa mata matsalata saboda tsaro. Kuma kin san duk matar da na faɗa mata bana haihuwa ba za ta aure ni ba." Mahaifinsa ya ce, ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Da yardar Allah za ka samu wacce za ta zauna da kai da lalurar da kake fama da ita. Kuma ai faɗan likitoci ba faɗan Allah ba ne ba. Abin mamaki ba ne nan gaba ka ga ka samu haihuwa, sai dai shawarata a nan shi ne ka dage da shan magani. Ramadan ya ce insha Allahu. Tashi ya yi ya fita, iyayensa sai suka ji tausayinsu domin kuwa sun san a da Ramadan yaro ne mara jin magana mai yin duk abin da yake so ya ga dama. Hamdala suka yi ganin yaronsu ya natsu cikin lokaci ƙanƙani. Janan wayarta na kunne. Kana ganin ta ka san tana cikin farin ciki, ta ce, kai maman Nihal, wallahi baki ji farin cikin da na ji ba. Ki ce za ki haifo wa Nihal ƙani ko ƙanwa. Allah ya sauke ki lafiya, ina nan zuwa ran da zan kai Nihal allura. Kashe kiran ta yi murna fal ranta daga Nihal. Ɗaga Nihal sama ta yi ta ce, your second mom za ta haifa miki ƙani ko ƙanwa. Bingirewa ta yi da dariya kamar ta san me maman nata ta faɗa. Taufik ba ƙaramin jin jiki yake yi ba, ga shi Afnan ta yi ta yi ya faɗa mata me ke damunsa amma ya ƙi faɗa mata. Ran da ya ji labarin auren Arifatullah da Aslam ranar sai da likitoci suka rasa gane kanshi. Afnan jugum tai tana kallon sarautar Allah domin ita kanta yanzu ta fara tsinkewa da lamarin Taufik. Taufik yana kwance a gadon asibiti, cikin wahalalliyar murya ya ce ruwa. A hankali yake faɗa, Afnan ganin yana motsa bakinsa alamun kamar yana magana. Ya sa ta zuwa inda yake ta ce magana kake yi? Taufik ya ce ruwa. Cikin hanzari ta tashi ta je ta ɗauko masa ruwan ya sha. Kallon Afnan ya yi idanunsa sun sauya kala ya ce Afnan, ƙirjina ciwo yake min, zuciyata babu daɗi. Afnan ta ce ka yi haƙuri Taufik, insha Allahu za ka warke ka ji. Hawaye ne suka zubo mishi ta gefen ido ya ce ki yafe min Afnan, na san na miki laifi. Don Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Murmushi Afnan ta ce na daɗe da yafe maka Taufik, ni ma ina roƙonka da ka yafe min ni ma akan abin da na yi maka. Taufik ya ce na yafe miki har abada Afnan. Afnan komawa ta yi ta zauna tana ma Taufik sannu. Tausayinsa duk ya cika mata zuciya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.